Auren Bauta, littafi na 13. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da ma suka bi shi ta farki madaidaici daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Auren Bauta, littafi na 13. Yayin da littafin da ya gabata na 12 mun dakata ne da inda tsab ne musu bayanin abin da ya faru. A nan nutsin ta gane alluran abortion aka yi min kuma cikin ya fita, san ma babu wani matsa. Magani kawai dai aka bani, sannan na ta ce mun mu fita tunda dai komai is normal. Anti Fanna ce ta bi ta ofis ɗin inda ta yi mata bayanin abin da ya faru da ni da kuma asarar cikin ya zube gaba ɗaya babu shi. Da kuka Anti Fannan ta fito daga ofis ɗin. Asma'un dama Sabit alluran zubar da ciki ya je sa kai miki, ta faɗa tana kuka cikin yanayin damuwa. Dakewa ne dan ba hana son mata ga weakness ɗina. Anti, kaddara ta ce, kuma shi ma bebin Allah dama yayi ba mai taka ƙasa ba ne, don haka babu komai, Allah yana kallo kuma zai saka min. Kuka ne ya ci ƙarfi na, lallai yau na tabbatar da tsanar da Sabit din yake min ba kaɗan bace. Sai da muka gama kukan mu sannan dai muka kama hanyar gida bayan mun sai magani. A littafin da ya gabata ma saurare a wurin ne muka dakata, idan dai har ba na manta ba haka ne. To yanzu sai mu ɗaura ko? Sam Sabit din ya ma manta da wata sai Asma'u, balle ma har ya tana ma da cewar za ta bari at any time ko at any movement. Hidimarsa kawai yake na gabansa. A yunwace ya karasa gidan, yayi mamakin da ya shiga ya ga kan dining table din babu komai. Badiya ya kira sannan ya tambaye ta me ya faru, yau ba a girki ba ne ko me? Wallahi ban sani ba, ni tun da ma ta fita da yamma ma ban ma kuma ganin ta ba. Gabansa ne ya faɗi, kai kar da ya ce ta san abin da ya mata kuma ta gudu. Kai ina ma za ta gudu, ai har yanzu ma bata da wani wayon, kila ma tana ɓangaren Fanna. Miƙewa ya kama hanya, burin shi kawai ya ga Asma'u a can, in dai bai ganta ba yanzu ta yaya ma zai yi, ya kuma zai fara rayuwa babu ita? Iskan yarinya, duk da dai ba kalar sa bace, amma kuma Allah ya bata wani baiwa da duk wanda ya fara sanin ta ba zai ma iya rabuwa da ita ba. Gudu gudu, sauri sauri, a haka ya karasa faɗin Fanna, ita ma a kulle yake bata nan. Hankalinsa ne ya tashi matuƙa. Ismail ya kira, bayan ya ɗauka ne yake tambayar sa Fanna, inda Ismail ne yake ce masa suna asibiti ita da matarka. Wani ajiyan zuciya ya wanda shi kanshi ma bai san ma zai iya ba. Allah da ya taimake shi tunda a asibiti suke. Ba su suka dawo ba sai kusan ƙarfe 8 PM sannan suka dawo. Directly part ɗin Anti Fannan muka wuce, sallah kawai na yi sannan na kwanta, sai bacci ya kwashe ni. Sabir yana ɓangaren sa amma ya kasa zaune ya kasa tsaye, tunaninsa kar Asma'u ta faɗa wa Fanna ya yi mata allura, gaban shi sai faɗuwa yake. Sai kusan ƙarfe 9 sannan ya miƙe. Badiya da ke kusa da shi Badi'a da ke kusa da shi ne ta tambaye shi, "Sabit, ina zaka a daren nan?" "Zan je in duba yarinyar nan ne, dare yayi, a maimakon ma ta zo ta kwanta," in ji Sabit. "To me ma na damuwa da ita? In ta gaji ai dole ne ta samu wurin kwanciya ko? Amma ka wani tada hankalinka sai ka ce wata matarka?" Wani kallon banza ya bi ta da shi sannan ya fice. Bangaren Fannan ya dosa, yana shiga ya tarar da Fannan tana kallo. Sallama suka shi da Badiya suka shiga. Kallo ɗaya Fannan ta yi musu ta kau da kanta gaba ɗaya ma ta dawo kan rakiyar Sabit ɗin, balle ma wannan ƴar iskar matar tasa. "Fanna, dan Allah ina Asma'u take? Naga har yanzu ma bata dawo ta kwanta ba." Bata kalli ma inda suke ba, ɗakin da Asma'u take kawai ta nuna masa da hannu. Amma ta riga da ta yi bacci, don haka za ku iya tafiya, da safe in ta tashi ta koma. Tsayawa yayi yana kallon Fannan, kai gaskiya da sake ba zai taɓa iya barin Asma'u ta kwana a wani wajen ba sai ɗakinta. "Bari in je in taso ta to," ya faɗa yana yin hanyar ɗakin. Miƙewa ta yi ta bishi ta sha gabansa. "Baka isa ba, baka isa ka tashe ta ba. Ai ba matarka bace, in dai har ka matsu ta koma ɗakinta sai dai ka ɗauke ta, in kuwa ba haka ba sai da safen." Nan naɗe hannun rigar sai yana shirin shiga ɗakin sai Badiya ta tare shi. "SD, kar ka ce min kana son shiga ka ɗauki yarinyar nan da kanka. Ka bar ta mana, da safe ta dawo da kanta aiko." Kallon ta ma bai yi ba, ballantana har ya mata magana, yayi shigewarsa. Masifa ta fara yi tana cewa, "Wallahi in dai har ka sake ka ɗauke ta to wallahi zaka sani, don kuwa ban yadda in yi sharing miji da wata 'yar aiki ba, wallahi ƙarya ne." Kinkimar Asma'un ya yi mata ɗaukan jariri sannan ya kama hanyar fita da Badi'a a bayansa tana ta ɓalbala masa masifa, inda shi kuma ko ma kallonta ma bai ba, ballantana ma ta sa ran ma zai bata amsa. Anti Fanna ta murmusa, dama abin da take so kenan. Take son sani da Sabit ɗin, shin anya ma yana son Asma'u kuwa ko a'a?
Amma ita a ganinta yana son Asma'u, amma kuma me yasa ma yake mata haka? Kuma duk wani shawarar da ya kamata ma ya bawa Asma'u, amma duk da haka Sabit ɗin ya kasa sallamawa wannan abun. Daure kai yake da shi wallahi tallahi. A ce mutum kana son sa ka gagara faɗa mishi. Sabit har cikin ɗakin ta ya kai ta, Badi ana biye da shi. To tun da ka kawo ta sai ka ajiye ta muje ko? Ta faɗa masa kamar ma wani ɗan yaro. Abin nan ya yi masa ciwo yadda ma take nuna halin ko in kula da Asma'un, duk da kuwa da yadda Asma'un take kular mata da gida. Wani banzan kallo ya bi ta da shi wanda ya sa ta jan bakinta ta yi shiru, don tun da ta gama masifa bai ce komai ba, yanzu in ta kuskura ta yi ba daidai ba za ta ga ba daidai ba. Yana son rungumo Asma kafin ya fita, amma kuma Badi'a ta ki barin ɗakin, dan tana ɗakin ba hali ya ɗan yi ko ɗan irin shan abin nan. Haka ya haƙura ya fice bayan ya gyara mata kwanciya. Sannan ya tafi ɗakinsa. Badi'a ce ta shigo tana wani rangwaba tsaf, ya ma fahimci me ma take so, amma sai ya basar. Daga baya ma da ta ishe shi sai ya kore ta ya rufe ɗakinsa kawai kirif. Tunanin Asma'u ne kawai ya faɗo masa a rai, yana jin yarinyar sosai a ransa, amma fa gaskiya ba zai taɓa barin ta ba ta haifa masa ‘'ya'ya baƙaƙe ba. Sai ta lallai kam. Sai da ya tabbatar da Badi'a ta yi bacci sannan ya kama hanyar ɗakin Asma'u, tana ta baccinta kamar ma yadda ya kwantar da ita. Kusa da ita ya tafi. Ya kwanta ya janyo ta jikinsa ya dinga shafa mata bayanta har ma bacci shi ma kwashe shi a jikinta. Na riga shi farka, ganin yadda yake kwance yana ta sharar baccinsa ya sa ni zame jikina a hankali na shiga banɗaki tare da ɗauro alwala. Ina fitowa na tarar ashe ma ya fice. Sallah ne sannan na kuma kwanciya, don kuwa ji nake ma kamar bacci bai ishe ni ba. Bacci ne ya kwashe ni, cikin baccin nawa ne na ji muryar Badi'a tana ta min magana. Sai yaushe zaki tashi ki haɗa mana breakfast, gashi lokacin ofis zai kule. Miƙewa ne sannan na kalle ta. Matsayin mu faɗe a wajen Sabit, kamar ma yadda kike tunƙahon mijinki yake haka yake nima tunƙaho da ni a matsayin matarsa. Don haka kowace ta tafi sheta. Daga yau na daina bautawa kowa, kowanne ɗan iskan ma ya aikinsa ya gama wannan wasa, an gama wannan wasan. Sakin baki tai tana kallo na, lalle ma yarinyar nan. Sabit ta kwala wa kira wai ya zo ya yi magana. Shigowa ya shi ma kamar ma gaske bayan ya haɗe gidan sama da ƙasa. Me yake faruwa ne? Ana magana ana ta kwala min kira eh? SD yarinyar nan fa ta ki tashi ta yi mana breakfast. Na yi mata magana ma tana gaya min banzan magana. Juyowa ya kalle ni. Wace ni? Wace ne kuma ido na kyam a kansa in ga irin matakin ma da zai ɗauka. Ke, sai yaushe zaki haɗa mana breakfast eh? Bana da lafiya. Ko kana don in gaya maka abin da yake damuna ne kawai. Shiru yayi sannan sai ya juya ga Badi'a sannan ya ce mata, mu je mu ƙyale ta. Tunda dai ta ce ba ta jin daɗi, in ta warke ta koma duty. Ya faɗa yana tura ta gaba dan dai kar yarinyar ta faɗo abin da ke damunta a gaban Badi'a. A'a, ku dawo in faɗa muku abin da ke damuna mana. Ya kuka fita? Ai kamata yayi ki ji sai ki san menene ya same ni. Na bita da wannan ina ganin ta juyo, shi kuma ya hankada ta tare da riƙe mata hannu yana janta. A'a, mu tafi kawai. Ai wallahi na da daga rake Sabil. Sai ya zubar min da ciki kuma ya ce min wani wallahi sai ya gummaci ma kiɗa da karatu ni zai zubar ma ciki, wallahi sai ya san asamawa ya taɓa. Bari dai in ya fita ma haɗu da antifan nan ɗin na san ma zai da za ta bani shawara in gana musu azaba su ma. Ita kaɗai tana ta surutunta. Gudumawar ma da na ce ma zan yi na fasa, wallahi sai na zauna a gidan nan na haifa wa Sabil baƙaƙen yaya sannan hankali na zai kwanta. In ban haifa masa baƙaƙe ba ma ban ma rama wulakancin da min ba. Na rantse da Allah ba zan fita ba. Guduwa ma da na ce zan yi na fasa shi ma, ballanta na har na ba da wani gudumawa wurin araba auren nan. Wallahi sai ya gane bashi da wayo da Asamawa yake. To ni ma yanzu lokacin da zan juya kaina na ɗauki oda daga wajen wani, wallahi ni ma na gama, wallahi ba za a yi ba, sai dai na ba ma kaina oda da kaina. Ita kaɗai fa tana magana tamkar za ta fire sama. Sai da na tabbatar sun fita sannan na tafi ɓangaren Antifanna. Tana zaune ta zuba uban tagumi kamar an aiko mata da mala'ikan mutuwa. Na shiga da fara'ata, tana kallo na tace lalle yaro bai san ciwon kansa ba. Wai ma har kin watsake kin koma duty? Wani duty kuma? Ni ba abin da ne musu, ai yanzu ciwon ido zan zame musu wallahi a gidan nan. Kuma wallahi Sabit abin da baya so shi baƙaƙen yaya ko, wallahi Antifanna sai na haifa masa, sai na cika wa Sabit gida da baƙaƙen ƴaƴan da baya so. Tsayawa tai tana kallo na. Asma'u, da niyyata in saka daɗi ya kwatar miki yancinki, ya sa Sabi ya sallame ki, ke ma ki je ki nemi wanda yake son ki ki aura. Haba Antifanna, ai da kin cuce ni wallahi. Sabi shi nake so ya Ya zama ya kasance uban baƙaƙen ‘'ya'yana. Ko yana so ko baya so, wallahi sai na nuna masa shi ma ƙaramin ƙwaro ne a wajena. Abin da ban sani ba shi, wallahi Anti Fanna, cikin sakan ƙalilan zan iya juya Sabit. Kawai dai yana da taurin kai da tsatsauran ra'ayi ne, amma wallahi na ɗau ɗamarar sai na nuna masa bambancin aya da tsakuwa, sai na nuna masa cewar wasu matan ma suna suka tara, wani ƙirƙir banza na mace ma ba lallai ma ta zama quality ba. Tsayawa kawai tai tana kallo na, na ba ta mamaki sosai. Ya ma za a in tafi in ƙyale Sabit a haka? Ai ya ci galaba ta, wannan yaƙi ne ya soma, wallahi sai na ƙarshen yaƙin nan, sai na haifar wa Sabit ‘'ya'ya baƙaƙe, mu ga ma yadda zai yi. Kuma wallahi ni da Sabit ya raina sai na zame masa ciwon ido. Anti Fanna, kayan gyara nake so a haɗa min. Har yanzu bata daina mamaki na ba, don haka ma sai ta jawo ni ta zaunar da ni tare da cewa, "Asma'u, ko dai barin nan ne ya juyar miki da ƙwaƙwalwa? Na ga dukkin bikin birkice, kin zama wata ba Asma'un da na sani a da ba." Wallahi Anti Fanna, ni ce hankali na garau, lafiya ta kalau nake, komai da komai na da nake a cikin hankali nake, kuma na san ciwon kaina. Wanda ya yi sanadiyar rasa bebi na, in na ce na bar shi haka ai ban yi ba. Wallahi sai na kunsa masa bakin ciki, abin da shi ma har abada ba zai taɓa mantawa ba. Amma sai da taimakon ki, dan Allah, sai na haifa masa baƙaƙen 'ya'ya son raina a gidan nan. Ko ma menene, ni sai na haifa masa kaman 'ya'ya 15 baƙaƙe. Tabbas Asma'u ta zauce, in ji Fanna, ta zauce. Wayyo Allah! Zaman dirshan na a gabanta ina ta lissafo mata irin plan ɗina da zan ɗauka zan aiwatar akan Sabit da matar shi. Wallahi wallahi sai sun san ma shayi ruwa ne ake saka suga da madara. Tun tana basarwa har mata zo ta fara bada tips na mallakar miji a hannu. A da tana faɗa min yana shiga ne ta kunnen hagu yana fita ta kunnen dama, amma yanzu tsaf nake haddacewa. Ai ma yanzu za a fara wasan. A da ba komai aka yi ba, amma yanzu wasan zai fara wallahi. Sai yamma na kama hanyar faɗin mu. Abinci na na je na dafa lafiyayye, na zuba a kula na aje, na shiga ɗaki na ɗau wanka na, sai da na turare jikina da turare, na ɗauko wata fitted gown da muka yi da Anti Fanna na saka. Falo na na fito, ashe ita uwar gidan ta dawo ma abincin da ban ji dawowarta ba. Kula da na ajiye akan dining table ne ta buɗe, dan wake ta ci karo da shi, mai da yaji, sai kunun tsamiya. Wani shegen kallo ta bini da shi. "Ba na cin wannan, ki sake ɗaura min wani." "Ai ba naki ba ne, nawa ne. Ai na daina yi wa kowa girki, duk wanda ya ji yunwa ya shiga kicin mu ga yadda zai iya." Hannu ta ɗaga za ta kwaɗa min mari a daidai lokacin Sabi da shigo. "Ke Badi'a, me ya haɗa ku zaki mare ta?" SD, wannan yarinya wai me take mata kama da shi ne? Gaskiya na fara gajiya da zama da ita, ya kamata a sallame ta. Juyawa zai yi min faɗa da ya sa wani ƙayataccen murmushi na sakar masa tare da kaɗa masa ido cikin kisa. Tuni ya mai da wukar tasa sannan ya gyara murya, "Me ya taimaki da zaki ce zaki da keta? Ba na son hayaniya, kin ji ko? Ni dai kawai dai na gaji da ganinta." Inda inda ya fara yi, ya rasa ma kalma ɗaya ma da zai ce, sai wani kame kame yake. Dani na nufa na zauna na fara cin abinci na, ina jin ta ta gama jarabarta, wai ban ma kai wannan matsayin ba, tana ƙara yi wa Sabin maganar ya kore ni ko ita ta bar masa gida. Lallaɓa ta ya hau sama, inda ni kuma na zauna ina ta cin abinci na. Na yi mamaki ma da ya gama kintsawa ya sauko ya ci ɗan waken. Ita kuma Badi'a tana nan sai banzan magananta take, wai ita ba za ta ci dan wake ba, sai dai in dafa mata wani abun. Iskar da ta ɗauko ta ma ban kalla ba, ballantana ma ita Sabit ɗin ma na yi mamakin da na ga ma san ma bai ce mata komai ba, ballantana kuma har ni da ma nake tunanin zan gana mata azaba ma take tunanin zan bi umarninta. Tun daga lokacin na zame musu ciwon ido, sai haƙuri, sai abin da na ga dama nake a falon. San ma Sabin ma sai yayi wani sanyin, ashe abin ma nashi iskanci ne dan bai samu ana bashi amsa ba ne. Tuni na ajiye girkin, sai abin da na ga dama nake dafawa. Wannan lokacin Badi'a ta yi wani lokacin ta yi da kanta, wani lokacin kuma ta ce ita ba ta so, kuma wallahi ruwa ba ba ruwa na ba zan yin ɗaura mata wani abu ba. Tuni na ƙwatar wa kaina ‘yanci, san yanzu Sabir baya min abun da yake min a da, kamar ma shakka ta yake yi, ko in ce ma tsoron Badi'a ta San akwai wani abun da yake shiga tsakanin mu ne yake, oho, ni ma ban sani ba. Lallabawa kuwa sai dai in bai shigo ɗaki na ba, yayi ta lallaba ni yana min wani ɗan daɗin baki, wayan kwantar da hankali na zai sanar da Badi'a cewa ya maida ni matarsa official. Kawai nake bin sa da shi, bai san ma ni na da kudirin a raina ba. Abu kaɗan idan ta yi sai in fara, ke kin san me ke faruwa a gidan nan? In kafa ta ɗauke kuwa kina can kina sakin baki kina bacci kamar mushe. A lokacin za ku ga rawar kafa Sabi nan da nan da nan sai ya janye ta yayi ɗaki da ita, san ma ba zai bari mu karasa faɗan ba. Daga zaran ta tashi za ta min haya ya gaga kawai, ni kuma sai fara aikin sani ba kaza nan, sai da gayya nake tsokanar maganan ɗin ko kuma na tsokano faɗa. Ko shi ma gogon yana zaune yana kallo, sai in ji ya canza channel ɗin kuma in ajiye remote ɗin. Ko shi ma gogon in ya zauna yana kallo, sai in zo canza channel ɗin kuma in ajiye remote ɗin in yi gaba. Ba zai taɓa ce min komai ba. Duk wata hanyar da na san zan bi in takalo Sabit faɗa mu yi don in tona masa asirin shiga ɗakina da yake na yi, amma san ma babu nasara. Daga ƙarshe na tattara na watsar, na ci gaba da target ɗina na neman ciki ido a rufe. Abu kamar mai baƙin ciki, babu alamar ciki ko kaɗan. Har wurin antifan nan naje ta bani magani da take sha, amma shiru. Lalle ma ko dai Sabi yana yin wani abu ne a nashi ɓangaren, san ma ban sani ba, amma ciki dai ina nan, ko ba daɗe ko ba jima sai na yi shi. Wani project ne aka tura Sabin Lagos zai je yayi na shekara 3, san ma ban so ba. Saboda ba lalle bane ba ya tafi da mu, tunda dai ina Lagos ina Abuja ai ba ina Lagos ina Abuja ai ba wani nisa ne da shi sosai har can ba. Lalle ne ma momi ta bar shi ma ya tafi da mu ba, amma gaskiya ni in son samu ne in bi shi. Don haka ko da ya dawo ɗaki na ma da daddare ranar na kai shi Makka da Madina a ƙafa. Kai sai an sake maganan nan. Wani project ne aka tara wa Sabil Lagos zai je yayi na shekara 3. San ma ban so haka ba, saboda ba lalle bane ya tafi da mu, tunda ina ma Lagos ina Abuja ai ba wani nisa bane, kuma ma ba lalle ne ma momin ta bar shi tafi da mu ba. Amma gaskiya ni ina son bin sa, don haka ko ɗaya ko da ya dawo ɗaki na ma da dare ranar na kai shi Makka da Madina a ƙafa. Da daɗi haka na karɓo na musamman ma a wajen Antifanna na sha kayan haɗi. Muna kwance yana min wasa da gashi na, sai da na ce masa, Sabit, kai da wa za ku koma Lagos ɗin? Kina son zuwa ne? Kin ga yarinyar nan ‘yar ƙarama da ke, amma ba kya son rabuwa da mijinki ko? Shikenan, zan wa momi magana sai mu koma tare. Kin ga sai mu ci karen mu babu babbaka, tunda dai Badi'a ba za ta ba. Cewa za ka yi sai ka daina bin dare kana lalube-lalube. Mintsi ne na yayi na hau yin dariya, wasa muke da Sabi sosai kafin mu kwanta bacci. Ko da ma lokacin tafiya yayi, Badi'a ta ji da ni za a tafi, wai don in dinga yi masa girki. Sai hankalin ya tashi, ita sai ta je. Sam Sabir ma bai so Badi'a ta ce za ta ba, amma babu yadda ya iya, har ma wani nuna jin daɗin sa yayi wai za mu je tare. Ni dai kallon shi ne kawai nake yi. Shirye-shiryen komawar mu Lagos ne yakan kama, inda Sabin ne ya karɓo wa Badi'a transfer na wajen aiki. Sannan muka kama hanyar birnin Lagos. Mun sauka Lagos lafiya, gidan flat ne mai 4 bedroom a Apapa. Kowace mu ta ɗau ɗaya, inda Sabi ya ɗau master bedroom ɗin. Zaman mu lafiya, san bana shiga sabgar su, haka su ma ba sa shiga tawa. Girki ne in nayi, in Badi ana da ra'ayi ta ce, in bata da ra'ayi kuma sai ta siyo nata. Ba wanda yake shigar sabgar wani, ballantana ma har a ce an matsa ma wani. Ranar da daddare sai Sabir ya ce Badi'a ta shirya su fita. Ina kallon su aka ci kwalliya, har tana cewa, "SD, dinner za ka kai ni ne restaurant?" San ma bai tanka mata ba suka fice. Ni kaɗai ma ci dinner taran nan, kuma san ma abun ma bai dame ni ba, saboda ni akwai zaman da nake, kuma wallahi ko ba daɗe ko ba jima sai na cimma burina a gidan nan. Kusan awan su guda a waje sai ga sunan sun da fuskar Sabir kamar wacce aka aiko wa da mala'ikan mutuwa. Ta yi jajawur kamar ma ba shi ba, inda ita kuma Badi'a ita ma ta fuskar sharƙaf da hawaye. Wallahi ba za ta sabu ba, lalle ma Badi'ar nan wallahi ba zan yarda ba. Dan Allah Sabir kai haƙuri, wallahi ba da san raina ba, maganan jikina ne ya attracting.
Zuwa gare ni, kuma wallahi idan ta haihu na yi losing shape, ba lalle ne ko so. Don Allah a cire mahaifar. Wai kunne na ne yake je min ko kuma mafarki nake? Wannan ma maganar banza ce, ki ce min wai kin cire mahaifarki akan wani banzan excuse naki. Ni da nake expecting ƴaƴana daga gare ki, amma shine ma kika cire min mahaifarki. Faɗa ya shiga sosai, inda na ga abun nasu ma ba na ƙare ba ne, sai na shige ɗakina. Amma gaskiya Badiya ta yi kuskuren cire mahaifa, kai babbar magana. Wallahi akan wani ƙaton banza ba zan cire mahaifata ba. Har kusan ƙarfe 11:30 na dare suna bala'i akan cire mahaifa. Ni dai bacci na ne na ƙyale su, ko da ma na tashi da safe ma na samu gidan babu daɗi, don dai gidan gabaki da an yi faɗa masu gidan. Haka dai aka yi ta zama babu daɗi, don zuwa ɗaki na ma san ma ya daina don bata shafe ni ba, duk ya biya tsangwami kansa. Allah ya ƙara shi ne kawai abin da yake fita daga bakina. Da ka bar min cikina da tuni ma na haifa shi, amma gashi yanzu inda ya kai kansa Allah ya ƙara, ai yanzu ma bashi da wani mafita sai dai ta haihuwa da ni. Wallahi tallahi na ma ji daɗi tunda da hakan ya faru. Sabi yana zaune, duk abin duniya ya biya ishe shi, matar da ke gadara da ita ta cire mahaifanta, ba yadda za ta yi ta ajiye yaro tunda babu inda zai ajiyo a ciki. Yanzu ya zai yi? Shi fa zai fita ne ya fara neman wata matan da zai aura ta haifa masa fararen 'ya'ya shine, ko kuma ya zai yi? Yawancin matan yanzu ma ba farare ba ne, farin kanti ne, kuma ba baya son kawo ma fara kamar ma Badiya ya ƙara ƙara wa kansa aiki. Inda ma a ce ma zai samu fara kamar Asma, wallahi da ma ba abin da zai dame shi, amma yanzu gashi nan yanzu ya zama shi ba ga tsuntsu ba kuma ba ga tarko ba. Yanzu wai shi ya zai yi ne da rayuwarsa fi sabilillah eh? Har yanzu ba shi da ra'ayin haihuwa da Asma'u, kai san ma ba zai ma taɓa yadda ma ya haihu da ita ba wallahi. Shi yasa ma ya bata turaren ma da take amfani da shi. Daga China ya taho da shi, muddin ma mutum zai juri saka shi to har abada ma ba zai taɓa bari ba Asma'u, ba zai taɓa bari Asma'u ta haihu da shi ba. Turare ne kamar kowanne, amma ƙamshin sem illa ne. Ƙamshinsa yana lalata ƙwan haihuwa. Buɗewar ƙofa ya ji ya sa bai ma shigo masa ɗaki ba sai Badi'a. Ya san babu mai shigo masa ɗaki sai Badi'a. Don haka sai ya haɗe rai sannan ya ce, me ya kawo ki? Ko kallon inda take ma bai ba. Izzi, na zo ne mu yi magana. Wallahi ban cire mahaifata ba har sai da na san ma za mu samu solution. Jin kalmar solution ɗin ne ya sa shi juyowa tare da tsare ta da idonsa, alamar yana sauraren ta. Ganin ya kalle ta ya sa ta ƙaraso har ga ta riƙe masa hannunsa. SD, me zai hana mu samo? Kun ji na yi shiru ko? Ina nazari ne, ina son in gane abin da Hausa kuma wallahi na gagara ganewa, karatun asibiti ne. Ta ce dai za me zai hana mu samo surrogate mother. To surrogate mother ɗin nan menene kenan da Hausa? Oho. Wacce za ta haifa mana ‘'ya'yanmu da ƙwai na sperm ɗinka, kaga shi kenan. Okay. Ni ban yi losing shape ɗina ba, kuma ga ‘'ya'yanmu. Kutu mai laifi. Zami hannunsa ya daga nata, kina nufin mu nemi wata yarinya ta renar mana ɗa a cikinta sannan ta haifa mana shi? San ma ba za a yi haka da ni ba wallahi, ba arniya ba ni kam. Ba ga Asma ba, sai a ɗaura muku aure, sai mu yi amfani da ita ba. Ba hankali gare ta ba, san ba ganewa ma za ta yi ba, ka gane? Shiru ya yana tunani, tabbas ma wannan shine hanyarsa kawai ne ta samun fararen yaran da yake so. Wato kenan kaddararsa ce kawai sai Asma'u za ta haifa masa 'ya'ya kenan ko? To ki je ki mata magana, in ta yadda shi kenan, in kuma bata yadda ba wallahi sai na ƙara auren wacce za ta haifa min 'ya'ya. Zama ta za ta ma yadda, ta faɗa da murna tana miƙewa. Ina kwance a ɗakina, ita ma tana kai ma saurare, zan dakata nan guri da wallahi tallahi yadda nake ji wannan guri yana bani dariya, kar a ji a gagara yin kataɓo su. Saboda haka masu saurare ku ya guri, za mu dakata a nan guri. Ku tubere shi. To kenan dama ana yin haka. Kai likitocin nan kukan Allah sarki, kai ba abin da ba ku iya ba. Kai wannan ma yana ga littafi ne kawai, labarin tatsuniyan kan son kurege ne. A to yanzu da al'amarin kan taya ne ma ni wallahi tallahi karfa ji a samu a keken bera ne fa. Mu hau fa sai an yi tafiya ba gagara gane ina ne fa gaskiyar al'amarin. To ni da yanzu abin da zan ce muku masu saurare, ku yi haƙuri da ni, ku yi haƙuri da ni, ku yi haƙuri da ni. A nan gurin zan dakata ba don komai ba saboda gabaki ɗaya na fara yin shirme.
Saboda haka wa'annan su suka saka na fara yin shirme. Ta yaya ne irin wannan abun, bayan kuma gashi can can dama yana shiga gurin, kuma sai a ce a ɗauko abun shi kuma a sake sakawa a wurin? To yanzu ai ba amfanin shan wahala ma kenan. Shi tun da nashi fari nan ya saka na baki zai fito a fari ne. Ni ban sani ba fa kaddai azarbabi ba. Likitoci, Allah kuwa ku gane irin wannan al'amarin, ku ɗin nan kun zama kamar iskokai, kuna iya yin komai. To Allah Ubangiji ya shige mana gaba, saboda Allah ne yarje muku, ba mu cewa komai.
Na zo ne fa mu yi magana, wallahi ban cire mahaifata ba har sai da na san ma za mu samu solution. Jin kalmar solution ɗin ne ya sa shi juyowa tare da tsare ta da idonsa. Ganin ya kalle ta ne ya sa ta ƙara so ga har da riƙe masa hannunsa. SD, me zai hana mu samo surrogate mother wacce za ta haifa mana 'ya'yanmu da ƙwai na sperm ɗinka? Kaga shi kenan ko? Ni ban yi losing shape ɗina ba, kuma ga 'ya'yanmu. Zami hannunsa yayi daga nata, kina nufin mu nemi wata arniya ta renar mana ɗa a cikinta, sannan ta haifa mana shi? San ma ba za a yi haka da ni ba wallahi. Ba arniya ba, ga Asma'u nan, ai an ɗaura muka aure, ba sai mu yi amfani da ita ba, ba hankali gare ta ba, san ma ba ganewa za ta yi ba. Shiru yayi yana tunani, tabbas wannan shine hanyarsa kawai dai ta samu fararen yara da yake so, wato kenan kaddararsa ce sai Asma'u ce za ta haifa masa 'ya'yansa kenan ko me? To ki je ki mata magana, in ta yadda shi kenan, in kuma bata yadda ba wallahi sai dai na ƙara aure wacce za ta haifa min 'ya'ya. Zama ta yi, za ta ma yadda fa, kar ka damu, ta faɗa da murnarta tana miƙewa. A littafin da ya gabata masu rare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗora daga inda muka dakata. Ina kwance a ɗaki na, ita ma ina shimfiɗin kwanciya, sai Badi'a ta shigo. Na yi mamakin ganinta, amma kuma sai na dake, tun da dai take bata taba ma shigo min ɗaki ba, na san akwai abun da ya kawo ta yanzu. Stool na bata ta zauna, sannan ta ce min, Asmat, kamar yadda kika sani na cire mahaifata saboda wallahi ba na son haihuwa, amma kuma Sabir yana so, don haka sai muka yanke hukuncin Sabir za mu dasa miki cikinsa a jikinki, in ya so sai ki haifa mana shi. Ban gane ba, na ce mata. Za a saka miki kwai na kwai da kuma sperm ɗin Sabir a cikinki, sai ki haifa mana. Kina gani Sabir zai yarda da hakan? Na tambaye ta. Kware kuwa, da Sabir muka tattauna shi, shi ya ce min ma in yi miki maganar. Takaici ne ya zo min har ma makogoro na wani ji wani abu ya tokare min, wato Sabir jini na ne ma baya so ko? Wai sai yaushe ma zan samu yanci ne, sai yaushe ma zan samu cikar burina a rayuwa? Kallonta ne cike da tsana, sannan na ce mata, ki je ki gaya masa ciki na ba zai ɗauki renonsa ba, don haka ya je ya samu wacce ma za ta biya, wacce za ku biya ku yi abunku, amma wallahi ni Asma'u ba zan yarda ba, wannan abun ba za a yi da ni ba, don haka ni babu wani abun da zan karɓa. Kuka na fashe da shi na takaici, lallai ma Sabir ashe abun nashi ma har ya kai ga haka, wallahi ba zan rainar masa da a cikina ba. Kukan da ta ga ina yi ne ya sa ta miƙe sannan ta fice. Kwanciya ne akan gado na fashe da kuka, wannan wulakancin da me ya kama, wai me ma na yi wa Sabir ne haka daga hoyo Allah, me na masa a rayuwa da ya tsane ni haka, wo so so much. Shin baki laifi ne ko kuma haɗa mun da Allah ya yi ne san ma bai ɗau wannan a matsayin ƙaddara ba ko? Allah ne fa ya ƙaddara haka ne zan kasance a bakata, wallahi ba za ta sabu ba. Ya ce matarsa ta cire mahaifarta sannan kuma ya kasance ba za ta ƙara haihuwa ba, dole ne ma ya haƙura, ni ma gashi tun da na yi ɓarin nan ma ban kuma samun ciki ba, ko ma menene dalili oho, wallahi tallahi ni dai ba zan ɗauka ba. Takaicin Sabir ranar hana ni ba bacci yayi, kwana nan ina kuka, daga da na gaji dai da kukan sai na miƙe na ɗauro alwala ina kuka ina faɗa wa Allah matsalolina, duk da ya san a halin da nake ciki, amma kuma ina sane nake gaya masa ya kawo min ɗauki. A nan kan sallayar bacci ya kwashe ni daga asuba na farka saka yau haka nake jina. Da wuri na haɗa breakfast ɗina sannan na zauna ina cin abinci na, na kasa ci. Maganar Badi'a ce ta faɗo min a rai, wai in zama wacce za ta raini cikin su, lalle ma sun raina ni wallahi, amma kuma wannan ɓangare na zuciyata na son yi, wato wani ɓangaren, ko babu komai ma zan ɗauki cikin da ba a son na ɗauka. Miƙewa ne kawai dai na yi na kama hanyar ɗakin Sabir, hankali na a kwance. Suna zaune shi da Badi'a sun yi jugun-jugun, abun duniya ba gabaki ɗaya ishe su. Na yadda zan ɗauki cikin ku, amma ina da sharaɗi. Kallo suka juyawa suka yi suna kallo na. Me sharaɗin naki? Suka haɗa baki baki ɗaya wurin faɗa. Kallo na bisu da shi sannan na ce sai an biya ni ladan ɗaukar cikin. Faɗi ko nawa kike so ni zan biya, in ji Sabir. Tsayawa ne na ƙare masa kallo sannan na ce ₦250,000 kuma cash nake so.
Badiya ce ta miƙo ta fito daga ɗakin, bata daɗe ba sai gata da kuɗi. Gashi nan ₦300,000 ne, na ƙara miki ₦50,000. Karɓa. Karɓa ne ina murmushi, sannan na ce kun biya, sai a saka lokacin dashen. Murna sosai ya kama su Badi'a har da rungume Sabit. Fita ne daga ɗakin na je na adana kuɗi na, akwai ranar da za ku yi amfani da shi, na ce a raina. Fara shirye-shiryen dashen cikin muka yi, abun mamaki shine na nemi turare na sama da ƙasa na rasa. Babu neman da ban yi ba amma babu, har ma Sabit na faɗawa sai ya ce min wai zai saya min sabo. Gaskiya na yi missing wannan turaren, zan so a ci bai bata ba. Haka ne ta nema har na hakura. Ranar Laraba muka shirya muka je asibiti, aka yi mana test da komai da komai. Komai ya kasance normal, kawai lokacin da shi aka saka sati 2. Ranar da za a zo a yi dashen, da kuɗi na na fito ₦200,000 a tattare da ni. Sai da muka gama komai na shiga ɗakin dashen, sannan na ce wa doctor, wacce ta kasance mace ce kuma bayar biya, nawa aka biya ki kuɗin dashen nan? Kallo na ta yi kamar ma ba ta yi magana, kamar ma ba za ta yi magana ba. Kuɗin da ke jikina na fito mata da shi, kallon su kawai ta yi sai ta washe baki tare da cewa ₦30,000. 200 na ɗauka gaba ɗayan sannan na bata, na ce mata ki yi aikin ki da kyau. Kallo na ta yi sannan ta yi murmushi tare da soke kuɗin, sannan aka fara da shan. Fata na dai Allah ya bada sa'a. Lafiya aka gama, sai da na yi awa ɗaya bayan da shan sannan ta ce min miƙe. Kuma aka kafa min sharaɗin kar in kwanta da kowane ɗa namiji sai an tabbatar da cikin. Badi'a ce mai cewa ai doctor kar ma ki damu, bata da miji. Tunda muka koma gida sabi yake nan da nan da ni. Komai na tashi zan yi sai a hana ni. Har Allah ma ya kai mu 2 weeks inda muka koma asibiti aka tabbatar da ciki yana jikina. Murna kamar mai a wajen Sabit da Badi'a, kallon su kawai nake yi, ya dafe ciki nawa yana ta murna. Sannan na ce to Allah ya kamin dai kai duniya lafiya da na dafe cikina. Cikin ikon Allah na ci gaba da rainon cikinmu, kulawa sosai nake samu daga wajen Sabit, inda Badi ake korafi wai ya fiye shiga harkata, san ma banna da wata matsala kuma duk abin da nake so yi nake yi. Tun cikin yana ƙarami Sabit ya fara cika mana gida da siyayya tun ma ba a san me ma zan haifa ba, amma ɗaki guda haka ya ware yake kashe kuɗi domin isowar ɗansa. Allah sarki, lokacin da na yi ɓari ko mace ko namiji ban sani ba, duk ban ga wannan ba, amma yanzu ko aiki nake yi yayi ta faɗa kenan wai san ma bana son hutu ko kuma ishe ne daban, ban damu da cikin da ke jikina bane, shi yasa ma nake yin aiki. Wani lokacin abun nashi ma wallahi har haushi yake bani. Daga baya ne ma ya nemo mana mai aiki wai don in dinga hutawa, amma san ma bana son wani hutu domin ni na riga da ma na saba da shiga da fice tun ma kafin ma in samu ciki, balle kuma yanzu tun ina yarinya kun sani. Jina nake ma kamar cikin ma ba a jikina yake ba, san ma babu wani matsala ko laulayi, haka nake ɗaukar sa salin alin karatun fatara. Sai da cikin ya zauna sannan Sabit ya fara kiran Momi ya ce mata bari ana da ciki. Momi ta yi murna sosai sannan ta yi fatan Allah ya inganta. Bayan kwana 2 sai ga Momi, na yi murna ganin ta sosai har da saƙona daga Antifanna. Allah sarki, Antifanna ta yi kewarki sosai. Momi ta yi ta faɗa wai Badi'a mahaifarta ba ta da ƙwari, kuma gashi mata kuma samun ciki, amma ta ƙi ta zauna ta kula da kanta. Ba wanda ya tanka sai dai lallashi da suke ta bata wai za su kula da cikin. Ni dai ina gefe ina kallon ikon Allah, wannan rayuwa wato akwai abin mamaki sosai a ciki. Kwanan Momi 5 sannan ta kama hanyar gida. Kamar na yi kuka ranar da ta tafi, don kuwa yanzu zan koma rayuwa na ni kaɗai. A hankali cikin ya ci gaba da girma har a lokacin da zai zo duniya yayi. Rannan da yamma sai ga maman Badi'a ta zo gidan ita da wata mata. Ɗakin Badi'a suka sauka, san ma ban san me ya kawo su ba, amma kuma bini bini a bini da ido. Ranar wata Talata da safe na tashi da naƙuda tun ina yi ni kaɗai har dai na ga abun ya fi ƙarfi na, ba na ƙare ba ne. Ina fita na ci karo da wannan matar za ta shigo ɗakina. Kar dai naƙuda kike yan nan? Gyaɗa mata kai ne don ma ba zan ma iya magana ba saboda ciwon da ke damuna ta ko ina na jikina. Sabi ta kira shi ma ya fito jiki babu ƙwari, ya ji ina lebo. Asibiti muka je inda aka shigar da ni lebo room, awa 3 cir na ɗauka sannan Allah ya sauke ni lafiya. A jin zuciya na saki da na ji Allah ya raba ni da wannan cikin lafiya. Ɗagowa ne na kalli yaron fari tas da shi, kana ganin shi kaga Sabit. Miƙo min shi nurse ɗin ta yi na karɓa. Na tsaya ina kallon kayana, godiya ne wa Allah da ya sa ni ina da rabon ganin jini na. Sai da nurse ɗin ta gama gyara ni sannan ta karɓi bebin don gyara shi, shi ma ko da ma aka gama shirya shi za ta fita da shi, na kira ta na karɓi abuna. Ƙare masa kallo ne kamar ma Sabit ya yi kyau sosai wallahi, har addu'a ne masa sosai.
Na so ma a ce yaron nan kamata ya ɗauko ba Sabit ba, ko kuma a ce baƙi ne, amma kuma ba komai, duk abin da Allah ya so haka zan karɓa, kuma ina fatan ya zame min mai jin ƙan iyayensa. Ɗana yana a hannuna na fito daga leburu, da sauri suka ƙaraso tare da karɓarsa. Maman Badi'a ce ta fara karɓarsa, namiji ne ko mace? Ta tambaye ni ma kalmar ta yi bala'in ƙona min rai. Ba Allah ya raya ba komai, amma wai ita ma burinta namiji ne ko mace take so ta ji ko? Sabit ne ya karɓe shi, shi ma daga gani magana ta yi masa ciwo, karɓarsa kawai yayi ya wuce ɗakin da aka bamu na hutu. Addu'a ya dinga yi masa, ina amsawa da amin. Duk wannan abun da muke ita uwar ɗan bata ma sani ba, dan sammako ta yi ta tafi Kwatano, wai ita ta tafi so kayan da za ta saka da sunan kayan da za ta saka a ranar sunan wannan yaro. Ka ji ba, wata tana aihuwa wata tana jego kenan. Sai da ya gama masa addu'a sannan maman Badi'an ta kuma karɓar sa, ta buɗe masa difa inda ta gano namiji ne. Nan da nan murna kamar me, har wani ƙara rungume shi take yi. Mijinta ta kira ta, ta shaida masa Badi'a ta haihu, shi ma ya mata murna sannan ya ce a bawa Badi'ar. Nan ta hau ƙarya wai Badi'ar bacci take. Momin Sabit ya kira ya ce mata Badi'a ta haihu, ita ma momin ta yi murna sannan ta ce a bawa Badi'ar, ta yi mata ƙarya, shi ma duk ɗaya ta ce tana bacci. Haka suka dinga kiraye kirayen waya suna shaidawa Badi'a ta haihu. Ni dai kallo na kawai nake yi, amma ina mamakin wai suna cewa Badi'a ce ta haihu. Zuwa can bebin ya fara mutsu mutsun yunwa. Dabino Sabit ya tauna ya lasa masa a bakinsa sannan aka bashi da Zamzam. Wajen azahar aka sallame mu daga asibiti muka kama hanyar gida. Wai dan rainin wayo babu ma wanda yake ta kaina, ni da na haihu sai bebi kawai, kowa bebi, kowa bebi. Ɗakina na shige na samu na watsa ruwan zafi a jikina sannan na fito kicin na ɗauro indomi na ci na ƙoshi sannan na wuce ɗakina na kwanta. Wajen ƙarfe 6 daidai na yamma sai ga momi, ina kicin ina dafa shayi sai ga momi. Da sauri na je na tare ta. Momi, ashe kina tafe? Tsayawa tai tana kallo na. Ya naga kamar ma ke ce mai jego dukin wani dashe? Ta faɗa tana kai hannunta ta fuskata. Murmushi na saki sannan na ja hannunta zuwa ɗakin Badi'a. Zo mu je ki ga jikan nakin. Bina ta da sallama na shiga. Suna zaune a bakin gado, shi kuma bebin yana cikin gadonsa na jarirai yana ta baccinsa. A razan suka su duka suka tashi suka ga momi, sai suka fara kame kame. Hajiya Fatima, shi kika karaso? Mu je falo mu zauna, yaron yana bacci, in ji maman Badi'a. Ni da na zo ganin bebi sai a ce min kuma yana bacci, ina ita mai jegon? Tsuru tsuru suka yi, ni da tunda na ga na haɗa su sai na fice na bar su. Ɗakin na jina an turo ƙofar, ashe momi ce ta shigo, sai da ta ƙara so da sannan na bata wurin zama. Har yanzu Sabit ɗin ma ba su dawo ba, ko dai wani abun ne ya samu Badi'ar. Ni dai ban tanka mata ba saboda san ma ban san mata ina ta dosa ba. Ni wallahi duk a gaje nake, na ce musu na shirya gobe, akan mu shirya gobe mu koma Abuja, ai suna ma a can zai dalilin zuwa na kenan. Ni dan ban ma tanka mata ba, don kuwa a gaskiya na fara kewar ɗana, don haka sai na yi mata shiru kawai. Ina zaune kawai na ji marata ta fara murɗa min, murɗa min take, mutsitsina min take, sai yanzu ma na tuna san ma ban ma sha magani ba. Miƙewa ne dan ɗauko magani sai na ji momi tana cewa, Asma'u lafiya, naga kina tafiya kamar ke ce kika haihu, gashi kuma dukkin bikin ɓata zanin ki. Juyawa ne dan in ga ta inda ma na ɓata, ban ɗago ba sai ganin mata ne kusa da ni. Asma'u, ke kika haihu ko Badi'a? Tsare ta ne da idanuwa wanda ma a yanzu suka ciko da hawaye. Ɗago min fuskatawa ta ce, Asma'u ke kika haihu? Ba Badi'a ba. Gyaɗa kaina ne, hawaye yana zubowa idona. Haba, biri yayi kama da mutum, in ji momin. Takaici ne ya kama ta sai ta kama hanyar fita. Ban san ma me ta ce musu ba sai ga ta da bebin. In goshi ba shi nono ya sha, ki gama in gyara ki. Wallahi idan Sabi ya dawo yau sai ya ga bacin raina, wannan wani irin zalunci ne. Karɓar bebin nawa ne na rungume shi sannan na zauna na fara bashi nono kamar ma dama yunwa yake ji, haka ya karɓa ya fara tsotsa. Muryar Badi'a muka ji a bakin ƙofa tana masifa, ban gane ɗanta bane, yaushe ma ya zama ɗanta, dan kawai ta rene shi a cikinta sai a ce ɗanta, wallahi ba zai sha nononta ba. Na riga da na gama bukin nurse ɗin da za ta dinga kular min da yarona, ta faɗa tana shigowa a fusace da zummar karɓar momi. Momi ce ta ce, wallahi kika sake kika katse masa, wallahi tallahi sai na saba miki. Momi, ya ma za a yi jini na ya sha nononta, ya aka yi zama jininki? Nan Badi'a ta kwashe komai ta faɗa wa momi, bata gama ba momi ta fashe da kuka a daidai lokacin Sabit ɗin ya shigo. Ingiza Badi'a ya kora ta ɗakinta, momi ko kuka ta dinga yi, ba irin lallashin da Sabit bai mata ba, amma mata ki shiru. Shiru, shi ma sai ya fashe mata da kuka.
Anya ma Sabi, kana tunanin ranar da Allah ma zai kama ka kuma akan haƙƙin yarinyar nan? Tunda Allah ya haɗa kuke zaluntar ta, anya kana tausayi kuwa? Mumi, dan Allah ki haƙuri, wallahi sai ta amin sanda fa ta amince muka biya ta kuɗi sannan aka yi mata da shan. Wannan yarinyar me ta sani da har ma za ku ce wani kun biya ta kuɗi? Yanzu ɗan da wanne ta wacce ta yi dakon ciki ne? Ita ‘yar lelen taka ba za ta iya ba ko? Momi, ƙumbadiya ne fa. Momi, ba nawa ba ne. Na ba ta amsa. Amma ni alfarma ɗaya nake so, a bar ni in kula da shi, in dinga ba shi nono, in yi so idan ma na yaye shi sai Badiya ta karɓi abunta. Kallo na momin ta yi sannan ta ce, Asma'u, ke yarinya ce har yanzu baki san ma ciwon kanki ba, nan gaba za ki zo ki da na sani. Momi, duk yadda Allah ya tsara wa bawa rayuwarsa haka zai yi ta. Na ba ta amsa. Nan ta yi mata da na dinga mata daɗin baki akan magana dan ba na son ma a jata da tsawo. Ta yi jugum jinjina min ta yi, sannan daga ƙarshe ma ta saka aka kira Badiya, sannan ta kuma kafa sharaɗin ni zan kula da bebin. San ma Badiya bata damu ba, shi ma Sabit ɗin san ma ya nuna ya ma fi son hakan. Momi ita ce ta dinga kula da ni, ko da lokacin suna ya a can wani hotel dai suka yi sunansu, daga ni har momi ba wanda ya je wannan hotel ɗin. Amma ita da Sabit da bebi sun sha hotuna kamar ma babu gobe. Wallahi duk wannan abun da ake yi ko kaɗan jikina bai taɓa damuna ba, saboda na san akwai ranar ƙin dillanci. Yaro ya ci sunan baban Badi'a, amma an nace masa an ɗaura masa wani suna Annur. Haske kenan ko? Mami ta yi ta faɗa sosai, wai a sunan daɗi ya kamata a saka mata, san ma ba a musu kara ba. Ka ji momi wani neman magana fa da abun nan. To ma saurare, a taƙaice dai bayan shekara ɗaya lokacin da na yi tafiya har na tafi garin Maiduguri na je na dawo kenan. Kamannin Annur da Sabir ya gama fitowa sosai, ga wayo kuma san ma ba yadda Badi'a baya yarda da Badi'a ko kaɗan. Gashi da ɗan banzan shegiyar ƙiuya gare shi, daga ni sai shi sai kuma mutanen Lagos. Ko Sabit ɗin dai in ba ya fita ba ya ga zai yi da shi, in ba ya ga dai ba yadda zai da shi ba, san baya yadda ya ɗauke shi. San Badi'a bata damu ba, ita dai kawai burinta ta ga an masa wanka an masa kwalliya. Ta yi ta ɗaukar shi hoto tana ɗorawa a DP shi kenan da Facebook da Instagram, hoton ɗanta gashi nan ɗanta ne, ita kan ala dole. Shi ma haka Sabit ɗin yake, sai dai in ban ma masa wanka ba ya rinka ɗaukan sa yana masa hotuna kenan. Za ku gani da Sabit ɗin da Badi'ar duk sun ma gama rige-rigen ɗaukar hoto, wai daga zaran an masa wanka ya yi kyau. San wai su a haka nuna son yaro suke, suna jan yaro jiki. Badiya bata ma san wannan ba, ko tashi yayi da safe ya tafi ɗakinta sai kawai kaji tana kwala min kira in zo in ɗauke shi in masa wanka. San ma bata yadda ta ɗauke shi a lokacin sai an masa wanka, wai ko yayi fufufu ko fitsari sai dai kaji tana kira na in zo in ɗauke shi ko in cire mishi wannan abun da ya fufufu ɗin. Wani rashin mutunci ɗin ma sai in yi fufufu in yi a gabanta kamar mata da ke shaka take ji. Akwai ran da muka yi ta faɗa da ita akan haka ɗin. Ya shiga ɗakinta ga abin na a jikinsa sai ya yi mata fufufu akan gado, kawai zagin shi na ji tana yi. Da gudu na tafi ɗakin, na ɗaga hannu za ta ɗaga hannu za ta dake shi, da sauri na je na tare masa. Haba anti, yaro ne ba. Harara ta bi ni da shi sannan ta ce, ni ƙazantan yara ne ba na so, zo ki kwashe kashin nan ki je ki masa wanka, wallahi tallahi in ba haka ba zan mammari yaran nan a nan. Tabbas bata san ma ciwon sa ba ne shi yasa, don wallahi da ta san ciwon sa da ciwon da uwa take ji akan ɗanta tana cikin cin abinci ko menene ma babu abin da za ta ji, amma ita kawai dan dai ya zo gado ya ɓata shi kenan. Ita dai ɓangaren kayan sawa kawai kayan wasa a nan fa to kusan rabin albashinta ta nan yake karewa shikenan. Yaro kan dai shi kan abin da ya sani kenan take tunani, sai dai jawo shi a jiki ne tam ba ta yi. Ana haka dai wani zazzaɓi ya kama shi, aiko sai ya kasance ni kaɗai ne ma yake yarda da ni in ɗauke shi, hatta da Sabin ma baya yarda da shi duk yadda suka yi. A nan ne wani sabon rashin mutuncin ya taso wa Badiya, inda ta ce ita san ma a tafau a yaye yaro a bata ɗanta, saboda gaskiya ita bata yarda ba, tana uwar yaro amma san ma baya shakuwa da ita. A zuciyata na ce, me yake ka masa da zai sa ma har ya shaku da ke? Dan kayan wasan da kike saya masa ne shine har kike wani gadara, yaro kuma ina ruwansa?
Tuburburewa ne na ce san ma ni ma ba bai isa yaye ba sai ya ƙara watanni. Abu kamar wasa fa har Sabir ya saka baki, shi ma sai ya goyi bayan Badiya, wai shi ma baya jin daɗin yadda Annur ɗin yake masa. Ban musa ba, ganin bana son sa'in sa akan shi yasa na miƙa mata shi. Na san ko kukansa na dare ma ya sa ta dole ma ta damin da shi. Ai kuwa tana karɓar sa da ya tsandare da wani irin kuka ko a jikina. Ni kuma wannan kukan jinsa nake ma kamar ana yankansa, har cikin zuciyata na ji zafin wannan kukan nashi. Ɗakina na shige ina jin sa yana cewa ma ma, da yake haka yake ce min dan bakinsa ma ba wani buɗe yayi ba banda ma ɗin. Aiko ko awa ɗaya bata yi ba da ɗaukan shi. Na ji ana ƙwalla min kira, a ruɗe na fito inda na ga yaro na shame shame a hannun Sabir kamar ma mara rai. Ruwa ne a hannun Badiya tana shirin sheƙa masa, na karɓa hankali na yayyafa masa, yana farfadowa ya fara ma ma ha ma ma na baby na. Na amsa masa, ɗagowa ya kalle ni, duk da dai jikinsa babu ƙwari, amma hakan ya ɗago ya taho wajena da sauri saurin sa ya rungume ni sosai. Na matse ɗana a jikina sai ajiyan zuciya yake saki, wanda hakan ya sa zuciyata ta karye, na ji hawaye ya cika min idona. Ba ni ba hatta Sabe sai da jikin shi yayi sanyi, ni ko hawaye suka lulluɓo min ganin yadda yaron cikin ɗan lokaci kaɗan ya fita hayyacin shi, amma da gani na yayi wani lafewa jikina har da ƙarorin gumo ne. Bacci ne ya kwashe shi a kafaɗa ita a kafaɗa. Na ci gaba da jijjiga shi ina rarrashin shi. Ban sauke shi ba har sanda na samu ya bacci. To zo ki ɗauke shi, in ji Sabe. Ya ci gaba da zama a wajen ki har sai ya saba da Badi'ar sai ya koma ko? Ke kuma diya kamata yake dinga samun time kina spending da shi mana dan ya saba da ke ko? Ya faɗa da shigar lallashi. Oke, to shikenan, zan duba. Wucewa ne da shi ɗakina muka kwanta. Kallon shi ne sannan na ce, Annur ɗana, ina alfahari da kai, kuma wallahi da kai sai na nuna wa duniya cewa ni Asma'u ‘yar halacce. Allah sarki, Allah sarkin baiwa, Allah sarkin halitta, Allah kuma sarkin iko, sarkin da ya ga dama ya shirya abin da ya ga dama kuma babu wanda ya isa ya canja, kuma ya yi abin da yake so kuma a lokacin da yake so. Bawa yana tasa, Allah na nashi, ikon Allah. To Allah Ubangiji, mun gode maka da ka yi mu. Allah ka ƙara mana ƙaunar iyayenmu, Allah kuma ka sa mu yi musu biyayya. Tabbas uwa daban ce, kuma jini ma daban ne. Jini fa aka ce, kuma uwa daban. Ba ku ji annabi ya ce uwa, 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 mahaifiya, mahaifiya, mahaifiya ba? Ha ba, kamun abu, lalle kan. Ai wannan soyayyar daban ce. Saboda haka Allah ne ya gina ta, kuma sirrin Allah ne, babu wanda ya isa ya sani. Saboda haka sai dai in ce muku mu dakata a nan gurin, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Allah ka ba mu ikon yi ma iyayenmu biyayya. Waɗanda kuma suka rasa nasu iyayen, Allah Ubangiji ya haskaka makwancinsu, kuma ku tuna da su, ku ci gaba da yi musu adda, don ɗa shi ne ya fi cancanta da yi ma mahaifiyarsa adda, don shi ita kaɗai ce wanda in shi ya riga ta za ta dinga tana da shi tana yi masa adda, sai kuma abin da ya amma ƴan uwa ban ce ba sa yi, amma kan kamun su sai uwa ta yi sau miliyan 100 miliyan.